Ta ce in ta dinga magana tana cewa ba ni da shi, isan yanzu ba abu nake yi ba, ina zaune, gashi kuma yanzu ya rasu, ina jira a ɗan raba dukiyan ko za a yi abu. Wallahi wannan matan sai sun sa ta ta sai da abunta da dole. In tana da ɗan abun da ta ajiye, za ta cire dole ta sayar don ta biya wannan bashin, kar a tozartar da ita. To ku wa ya ce muku dole dole sai kun ka sa mata ta ci bashi? Ba su da abincin da za su ci, ku ce ta ci bashi ta dafa ma mutane, mutane kawai su zo su ci abincin a cinye a gudu a barta. Ki ba ta bashi mana, ta ce ki ce mata sai ta gama takaba wata 4 da kwana 10. Lokacin kaga za ta fara kasuwa, kila lokacin kila wani zai zo neman ta, damuwa in an bata ko sadaki za ta biya da kuɗin. Kila tun da mijin ba wani hanya, to ta ina za ta yi? Sata za ta yi? Iyana za ta yi? Me za ta yi? Zina za ta yi kuke so? To ina za ta samu kuɗin? Yan uwanta ba su da shi, ita ma ba ta da shi, ba ta da ƴaƴa manya, ƴaƴan ƙanana ne ci ma zaune. Yaya ma za ta yi yanzu ta ciyar da ƴaƴan suna fama ƙanana? Kun zo kun ninkara mata bashi dole, kun ce kuma ta biya, tana cikin takaba. Takaba kuma ba a fita a yi kasuwanci sai dai in ya kama dole. Haba ya ko mata, wannan wani irin mummunan ɗabi'a ne kuke koya? Dan Allah, wannan ɗabi'an na san babu a Najeriya, kar ku shigo mana da shi Najeriya, kar ku shigo mana da shi Najeriya. Wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ne. Annabi Zakariya yana kwance.
وإني خفت الموالي من ورائي.
Sai Annabi Zakariya ya ce, wato ina jin tsoron wanda zai zo bayana, bayan bana duniya, kar ya gubatar da wannan addini.
وكانت امرأتي عاقرا.
Ga matana ta zama bakarariya, wato ba ta aihuwa, wato har hailanta ma ya ɗauke, ba ta haila yanzu saboda shekaru ya ja, wato ko kuma ta zama bakarara ba ta haihuwa. Amma according to su gynecology, idan ba waɗansu sinadarai aka yi amfani da shi ba, idan mata ta daina haila to yana wahalan gaske ta aihu, sai dai in an samu shawarwari daga likitoci, kuma shine za su yi hikima a dawo da abun nan, wato sinadarin hailanta kafin ta samu ciki. Ina fata an gane. Shine na yi magana akan cewa laifi ne a addinin Musulunci a ɗauko wato ƙon halitta na wani daban a saka maka don ka haihu, wannan laifi ne. Amma babu laifi maniyin miji da maniyin matan, in shi ne aka je aka saka waɗansu dabaru aka haifi yaro, wannan suka ce babu laifi. Ina fata an gane. Laifi ne kuma suka ce a ɗauko wani maniyi daban a saka a cikin wani mahaifan wata mata, ta ajiye shi, ta yi rizabin ɗin shi, wato ɗan tayi kenan, wato idan ya fara girma a cire shi kuma a mai da shi cikin wannan mata, laifi ne shi ma a addinin Musulunci, saboda ƙon halittan, wato maniyin ba nasu ba ne. Kuna gane maganan? Idan na samu waje in na baje, to zan sake muku ilimi, zan sake muku maganganu da maganganu na zamani, ilimin zamani, me suka tattauna malamai, fatawowi wanda suka yi Darul Mifta na Misra, menene lajan zama da suka tattauna, sai in baku bayani saboda ku mata ne.